Lale marhabun izuwa tashar North Media 24 da na subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun labarai da ɗumi su.
Kotu ta umarci 'yan sanda da su cafko su Ado Gwanja, Safara'u, Mr. 442, Murja Kunya, Ummi Shakira da sauransu domin bincike. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha tamu mai albarka, North Media 24. Jama'a, sai a gyatta zama domin a ji cikakkun labaran. Tawagar wasu lauyoyi sun maka wasu gungun mutane da ake zargi da yaɗa alfasha a tsakanin al'umma a kotu, waɗanda suka haɗa da mawaƙi Ado Gwanja, Mr. 442, Safara'u, Ɗan Maraya, Amud Booth, Kawu Ɗan Sarki, Murja Ibrahim Kunya, Ummi Shakira, Sabo M Inuwa da kuma Bebiyana. Kamar yadda Nasara Rediyo ta bayyana cewa cikin wata takarda da kotun magistrate da ke garin Bichi ƙarƙashin mai shari'a Justice Bello Musa Khalid, an buƙaci kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya gudanar da bincike akan waɗanda ake zargi. Tun da fara dai wani lauya ne mai suna Barista Suleiman Gandu ne ya ba da wa'adin kwanaki 3 ga hukumomin da abin ya shafa akan su ɗauki mataki ga mawaƙin Hausa Ado Gwanja akan sabuwar waƙa mai taken Cas, wacce ake zargin an yi amfani da kalaman batsa a cikinta. Idan kuma ba haka ba, zai garzaya kotu don ya ɗau mataki. Sai dai yanzu a iya cewa lamarin ya yi tsamari, domin a cikin ƙunshin lauyoyin da suka maka waɗancan mutane a kotu ya haɗa da Barista Badamasi, akwai Barista Muhammad Ali Hamza da kuma Barista Muhammad Mahmud Nasir da kuma GA Badawi. Daga cikin abubuwan da aka yi ƙara a kansu sun haɗa da yin wasu waƙoƙi da suka yi karo da addini da kuma al'ada masu taken War da kuma Cas, wanda Ado Isa Gwanja ya yi. Sai dai kuma sauran da ake zargin sun hau waƙar ne suna rawa ta rashin mutunci, wanda hakan ya saɓa wa musulunci da kuma al'adu na yaren Hausa. To jama'a, a nan za mu naɗe tabarmar shirin namu, sai wani jikon in Allah ya kai mu. A huta lafiya.